بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Da muka sani cewa muna taɓo waɗansu mas'aloli da suka shafi wato azumi, abin da ake kira qadaya al-mu'asira kidan mu al-muta'alliqa bis-siyam, musamman kuma ko cikin azumin abin da yake da alaka da wato abin nan, abin da yake da alaka da ababen da suke sawar azumin mutum ya kare. Ina fata an fahimce ni. A jiya mun tattauna akan mas'ala wadda ta shafi zancen rashin lafiya, inda an ka ce wasu malamai sun fassara cewa maridan ko ne irin rashin lafiya ne yana sa mutum ya yi.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 20 da nawa na turawa yau da huɗu ko? 24 ga watan biyu miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2026, kamar yadda malaman coci suka tsaya suka yi ittifaki ba tare da wata hujja ko dalili ba, haka sun ka faɗa su da kansu. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin wato Surat Yunus. A jiya mun ɗauko bayani kan aya ta 69 zuwa 70, sai lokaci muna halinsa. To za mu koma aya ta gabanta ta 69 kenan kafin mu dangane zuwa aya ta 70, tunda bayanin su haɗe yake insha Allahu rabbul alamin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ce qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Na'am, kamar yadda muka sani cewa muna taɓo waɗansu mas'aloli da suka shafi wato azumi, abin da ake kira qadaya al-mu'asira kidan mu al-muta'alliqa bis-siyam, musamman kuma ko cikin azumin abin da yake da alaka da wato abin nan, abin da yake da alaka da ababen da suke sawar azumin mutum ya kare. Ina fata an fahimce ni. A jiya mun tattauna akan mas'ala wadda ta shafi zancen rashin lafiya, inda an ka ce wasu malamai sun fassara cewa maridan ko ne irin rashin lafiya ne yana sa mutum ya yi buɗa baki. Amma wannan in ka duba zahirin shi ya zo mutlaq, ko ba haka nan ba ne?
Zahirin shi zo mutlaq, dan dama waɗansu masu son rigima galibi suna kafa hujja ne da mujmal da mutlaq, shikenan, saboda sai suna ganin kamar sun yi wani ƙoƙari. Ban sani ko ana fahimta ta ba. Ko in ka dibi yan qur'aniyuna, an gane ko, galibin tafsirin su su kafa hujja da lugha, su zo da mujmal, su zo da mutlaq, sai su tsammanin kamar wani ƙoƙari na sun kai. Ai Allah ya ce faman kana minkum maridan, maridan ko ne irin rashin lafiya ne, me maridu jama'a? Sai a ce mara lafiya. A'a, wannan la ya tanasab. Abinda ake kira, riƙe da kyau, tafsirul qur'ani ala daw'il maqasidil qur'aniyya ko fi daw'il maqasidil qur'aniyya ko ash-shar'iyya. Da an ka ce maridan, ai akwai shi marad illa ne, za mu fahimci illa ko wace illa ce tassa Allah ya ce mai rashin lafiya kada ya azumi, saboda zai wahala. To idan rashin lafiya ba zai wahalar da kai ba, ba irin wannan rashin lafiya ne shari'a take zance ba. Shi ya sama da Allah ya kawo waɗannan ayoyin sai ce mi yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, Allah yana son sauƙi gare ku. Kenan rashin lafiyar da zai wahalar da kai shine ake zance, ba wai kawai da kaji kawai wani abin nan ba. Kamar a ce yanzu allura ta soke mutum sai ya ji ciwo, sai ce wallahi kawai shi bai jin daɗin jikin shi, ba zai azumi ba. Shin hada wannan tala'ub ne bi shari'a. Allah ya kyauta. To a yau mas'alar da za mu ɗauka daga cikin mas'aloli da suka shafi abin nan, abin da ya shafi buɗe baki, ababen da suke karya azumi, shine al-muftirat al-muttafaq alaiha. An gane ko? Su kaɗai ne za mu tattauna a kansu. Shine cewa abin da ake kira al-muttafaq alaiha, ababen da suke karya azumi waɗanda an yi ittifaki akan haka tsakanin malamai. Na farko akwai al'aklu, ko ba haka nan ba ne? Ci. Idan mutum ya ci da gangan, in ba da gangan ba ne wasu na cewa sai ya ramka, amma zance mafi inganci in mantuwa ce mutum yayi ya ci, babu wani abu a kansa. An gane ko? Na farko al'aklu yana karya azumi, ci kenan. Na biyu ashurbu, sha, shan abin sha yana karya azumi. Na uku sai mi? Aljima', saduwa da iyali yana karya azumi. Dan Allah ne ya ce fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ban sani ko mun fahimta ba. To kaga waɗanga Allah ce a ce a sha sai lokaci kaza, kaga sai ya nuna cewa mafhumul ghaya idan wannan lokacin ya wuce bai halatta ba mutum ya ci abinci. To shi ko na iyali fa sai Allah ce fal'ana bashiruhunna, don ya ce uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Kaga tunda an ce lailatas siyami, daren azumi, wannan yake nuna yinin azumi ba a halatta muku ba a alqur'anance, kai dan qur'ani yuna, ina fata an fahimce ni. To shikenan sai abu na huɗu wanda an kai ittifaki, jinin haila da jinin biki. In ka ga dama ka rarraba su, ka ce jinin haila yana karya azumi, jinin biki yana karya azumi, ko ka ce a'a da jinin haila da jinin biki duk dai jini ne kawai, ka ce shikenan abu guda ne. Mun gane ko? To sai abu guda da balin shi bai kawo shi ba mai wannan littafi, dan dama na gaya muku littafai guda biyu ne muke dan mu'amala da su. Ta'alif na Ustaz Dr. Ahmad bin Muhammad Khalil, wanda ya muftiratu siyam al-mu'asira, أستاذ الدراسات العليا بكلية الشريعة والدراسات الإسلامية بجامعة القصيم أقصى السعودية، قصيم وتجاهتي شيكو ونن الجامع في مفطرات الصيام المعاصرة وما يكثر السؤال عنه، جمع ودراسة دكتور أحمد باجي العنزي كو العنيزي. An gane ko? To waɗannan littafan su ne galibi nake amfani da su, tare da cewa kuma waɗansu abubuwa suna iya bijirwa waɗanda ba su kawo ba sai a ƙara su. Ban sani ko mun fahimta ba. Mas'ala guda wadda zan ƙara wanda ita ma ba su kawo ta ba, daga cikin abubuwan da suke karya azumi muttafaqun alaihi. Malam Abdullahi, ridda. A ba kawo ta ba. In mutum yayi ridda shi na da azumi, akwai azumin shi ko babu? To ina aya ko hadisi? Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wa man yakfur bil imani faqad mi habita amaluhu. To in mutum ya yarda azumin shi ya kace, domin shi al-siyamu yana da cikin amalu. To yakfur bi wa man yakfur bil imani, da ya kafirce mai imani, faqad habita amaluhu, Allah na ce aikin shi ya lalace. A alƙur'anance shi yasa waɗannan mutanen wani lokaci masu rigimar karatu wallahi ba su ma san dalilan malamai ba ne, shi yasa suke yin wata hayaniya. Allah ya kyauta.
To wannan shi dai ne abin da zan faɗa kawai game da waɗannan matsaloli na zamani, za mu bar shi bakin haka, sai kuma bayani kan waɗansu abubuwa guda biyu da nake son in yi. Shine
Wanda yake iftar da sigari ko wani kayan maye.
Shi iftar wannan ai an riga an sha abin nan, ba mu zo wajen abin nan ba. Malam yake cewa kamar mutumin da ya buɗe baki da azumi, kamar ma'ana an ce Allahu akbar misali kenan, lokacin sallar magariba. Kun san taba da ake sha, kun san bala'i ce, in ta kama jikin ɗan adam ta kama shi, ko ba haka ba? To sai mutum ya yi buɗe baki da mi? Da taba. Akwai azumin shi ko babu? Akwai azumin shi. Shi dama daga lokacin da lokacin buɗin baki ya yi, da wanda ya buɗe baki da dabino, da wanda ya buɗe baki da ruwa, an gane ko, da wanda ya buɗe baki da taba, da wanda ya buɗe baki da giya ma, duk azumin su yayi, sai dai wajen buɗe bakin ne abin ya bambanta. An gane ko? Dan akwai masu yin azumi su gidan giya suke buɗin baki, an sa mata glass, an ta mata komi, ta yi sanyi. Ha ba malam, duniya Allah dai kyauta. Akwai wasu 'yan uwa da suka yi wani aiki da ake kira aiki ne irin na internet, abin da ya shafi yanzu irin abubuwa na application na zamani, shine sun sanya masa suna Muryar Sunna ko? To wannan Muryar Sunna wasu matasa ne da yake suna da alaka da internet, sun san yadda ake mu'amala da irin waɗannan abubuwa, sai suka yi ƙoƙari suka haɗo duka malamai masu yin wa'azi na ƙasar Nijar, an gane ko, sai suka yi kowanne aka yadda za a samun karatun shi. Ma'ana an yi wata application ne da ka shiga cikin garin da malamin yake zaka ga sunan shi, da ka shiga sai ka samu karatun shi, an gane ko. To sun yi wannan aiki, sun tsara shi, kuma yanzu abin da ya saura su ɗora shi saman Play Store, amma ba a kai wannan ba. Amma dai yanzu dai na internet wanda ake aiki da shi, so daga sun tsara shi, sunan shi Muryar Sunna, kuma za a tura shi a cikin abin nan group group daban-daban, da haka da mutum ya gan shi sai ya san da wato wannan tsarin. Muna fatan Allah ya sa yadda aka fara kuma a ƙare lafiya, kuma Allah ya sa wannan abin ya amfane mu, ya amfane su duniya da lahira. Magana ta biyu kafin mu shiga cikin karatu, akwai wani ɗan uwa, a Sheikh Dr. Abdulmalik Buhari, wato wanda ya wallafa wani littafi, sunan littafin Hikimar Magana a Cikin Karin Magana. An gane ko? Hikimar magana. In an ce hikimar magana, kun san mu dama hikima ai larabci ce. Yace a cikin karin magana. In an ce karin magana, shine abin da suke kira al-amthal ko proverb da Faransanci. An gane ko? Magana ce wadda ba zahirinta ake son ka kalla ba, dan wani karin magana in ka kalli zahirin shi ba za ka fahimce shi ba. To ɗaya daga cikin yan uwa shi Malam Abdulmalik Buhari sai ya wani littafi Al-Hikmatu fil Amthal al-Hausawiyya, da yaren Hausa ne ya yi shi, kuma sai aka bi shi babi babi. Ina fata an fahimce ni. To ga littafin nan dai an samu an buga, da kuma numba ga komi. Don haka yan uwa waɗanda suke son su san adabin Hausa, an gane ko, sai su yi ƙoƙari su samu wannan. An gane ko? Zai taimaka maka domin ya yi shi ne akan babi babi, kuma gashi yana jin larabci, ya san abubuwa daban-daban, kaga sai ya yi shi a matsayin babi babi. Kaga sai ya yi babi na hasada da mi da munafurci, karin magana. An gane ko? Kenan mai hasada sai ya san cewa wanga babi ga daga cikin karin magana da ake yi mishi, ba a hushi da ikon Allah. Ina fata an fahimce ni. To sai kuma ga wani karin magana, inda ake ƙinka nan kake arziki. Kenan kaga idan kana da mahassada, kun san abin da yasa an kauce inda ake kinka nan kake arziki, saboda in kana da mahassada ka zama nagari. Mutum in bai da maƙiya bai zama zarumi. Za munafiki da kake gani da maki ba banza Allah yi shi ba, saboda shi ga taimaka maka tashi tsaye. Ga ka sa tsammanin makiya ba su da fa'ida, wai wani ya ce makiya ba, a'a, makiya suna da amfani. To gaskiya wannan littafin yana da amfani kuma ya burge ni, saboda adabin Hausa, musamman ga wanda ke son yayi wa'azi a ƙasashen Hausa ko inda ake magana da yaren Hausa, dole sai ka san adabin Hausa. Salo ne su kansu Larabawa, in ka diba yanzu nan fassara Alqur'ani sai ka ji an ɗauko ash'ar, shi'irul jahili, kafin ba manzo Allah sallam ya zo ne, waɗanda ba ma musulmai ba ne, amma tayi ka dibi Ibnu Jarir at-Tabari baiti nawa ya kawo a cikin tafsirin sai kafa hujja da ash'arul jahiliya da waɗanda ba su ba. Saboda shi hikima cikin magana, cikin waƙe, kowane yare cikin abin da nashi ana samun wato hikima kenan. Ma'ana masu waƙe daga cikin shi suna da hikima, kuma ana samun ɗaiɗaikun mutane masu khutba, sai a tattaro waɗannan hikimomin sai a yi littafi. To wanga Kenan kaga ɗaya ne daga cikin littafan da aka yi, ban san dai waɗansu waɗanda sun kai ba kenan, kuma hanya ce wadda marubuta matasa suna iya ɗaukar wannan hanya su ci gaba da rubuce-rubuce. Sannan ba wai da yaren Hausa ba, a'a, dukkan yarurrukan mu da muke da su ya kamata a yi rubutun karin magana a cikin su a aji, saboda za a yi amfanuwa da shi a kowane lokaci. Ban sani ko mun fahimta ba. Ba abin kada ya takaita ga yare guda, saboda hikimomi kowane yare yana da masu hikima, sai a tattaro, a tattaro, a tattaro, sai a samu hikimomi gaba ɗaya. Larabawa sun ka ce aqalun nasi man jama'a uqulan nasi ila aqlihi, wanda fi kowa hankali shine wanda ya haɗa hankalin shi tare da na mutane. Ka ɗebo cikin na wannan, cikin na wannan, sai ka tattara, sai ka mi, sai ka haɗa, to sai ka fi kowa. Wa a'lamun nasi man jama'a uluman nasi ila ilmihi, wanda fi kowa ilimi shine wanda haɗa ilimin mutane zuwa ga nashi. Wancan ya iya fanni kaza, sai ka je ka ɗauka. Wancan ya iya fanni kaza, ko mu ce ya ƙware a fanni kaza, sai ka je ka ɗauka. Wancan ya ƙware a fanni kaza, sai ka haɗa fanni 10 ko 15. To ya an ka zo ƙarshe mi za a yi? Ka haɗa duk ilmumukan su, yanzu ka zan kai ne gaba. Amma wanda bai gane ba sai shi mi, sai ya tsaya wasa. Kuma al'amsal fil lughati al-arabiyya ma ai ilimi ne mai zaman kansa, har bincike, har magister, har doctora ana yi cikin al'amsal. Akwai wani littafi Jamharatu Amsalil Arab, littafi ne in ka same shi sai ka ta ganin amsal na Larabawa. Akwai ma wani littafi da wani al-amsal cikin Alquran, Ibn al-Qayyim ai littafi abin nan al-amsal ya cire cikin Alqur'ani yayi musu littafi gaba ɗaya, suna ne Amsalul Qur'an. Sannan kuma kenan ma'ana al-amsal cikin Alqur'ani da hikimominsu da balagarsu, littafi guda Ibn al-Qayyim yayi. Sannan kuma akwai wani littafi da wani yayi, namanta sunansa, Amsalun wa Aqwalun Alamiyya. Shi ko wani malami ne daga nan da ƙasar Misr ne, ban sani ba ko da ƙasar Misr ne. Littafi ne ya tattaro hikimomi na mutanen duniya. Sannan kuma akwai wani littafi da wani yayi, shi ma littafi ne mai kyau, Uyunul Hikam ake ci mishi, Uyunul Hikam wal Ibar. Wannan littafi akwai karin magana a da Larabci da hikimomi sun kai kusan guda 1500 a cikinsa. Da haka in wani ya same shi malam sai ya je gidan rediyo kullum ya rinka ɗaukar biyar biyar yana watsa muku ana Allahu Akbar, wani ya yi bincike. To amma ni dai na gaya maka wannan Uyunul Hikam wal Ibar kenan, wannan littafi yana da fa'idodi ƙwarai da gaske. Don haka dai a zage damce ya ku yan uwa ɗalibai wajen neman ilimi, kada a tsaya wasa. Ilimi ba wasa ba ne wallahi. In kai yi sake ba ka bincike, da an ji ka fara kewaye wuri guda shikenan. Wani da ka saurari wa'azin shi 10, to duk abin da zai hudi shikenan, kewaye na za a yi, lamari ya ɓaci saboda babu bincike. Shine Larabawa suke ce ma a cikin ilimin abin nan bahathul ilmi, yanzu za ku ji ana yawan amfani da shi, allafu wa dauran. Sai ga mutum kawai abu guda na yake ne yake ta kewaye, magana guda ta yake ta yi ma 'ya'ya, yana juyowa akan babu wata fa'ida. Kamar yadda wani profesa na i'lam da ya karantar da mu, profesa ne na media a ƙasar Libya, ana kiransa Abdul Ati. Kun san Larabawa sai sa Abdul Ati, da ke babu suna Abdul Ati. Ya yi karatu ne a ƙasar Spain, an gane ko, dokta ne yanzu ma ina ganin ya zan profesa na i'lam. To yake cewa shi in kana son ka aza dan siyasa akan mizani, as-siyasi yatahaddathu sa'atan wala yaqulu shay'an. Shi dan siyasa zai yi magana ta awa ɗaya amma bai ce komi ba. Na fata an fahimce ni. To shi allafu wa dauran shine Laraba suke kira, wato abin nan sha'ir ya masa baiti yake cewa ka annana wal ma'u min haulina qaumun julusun haulahum ma'u. Kamar dai ka ce annana wal ma'u min haulina, ga munan zamanin ruwa suna kewaye da mu, sai ka ce a'a kai mutane suna zamanin ruwa sun kewaye su. Mi an kai kenan? Duk abu guda ne. To duk ɗalibin ilimin da bai da ma'lumat, bai bincike, ko da yana da lugha, sai ka iske dai fikira guda tashi kai taima yake ta canza ma jumal. Wannan bai isa. Tashi da bincike, ka yi karatu kullun, ya zamanto kana bincike, kai da kanka ba sai ka gane wani wuri kuskure na ka yi ka gyara. Amma ka zamana rudut, shi yasa wanda bai son yayi bincike ko da yana da ilimi, in ya ga ana bincike bakin ciki yake shi, saboda yana ganin za a sa mutane su daina mi, su daina bauta mishi. Tunda shi in dai ba a binciken to ya san da kullum abin da zai faɗi sai dai a bi shi. Amma in ana bincike to shi yanzu ya yi ilimi bai son ya ci gaba da bincike, kenan masu bincike su ƙara kawo wani abu barazana ne gare shi. Shi yasa ya za a yi ya karya su yake nema a cikin al'umma. Shi ko in ka ce za ka karya wanda yake ma addini hidima, kai ne ka karya, sunan ka kararre. Dan duk wanda ya ce ya ja da mai yi ma Allah aiki, wallahi da Allah yake yi. Dan haka ka ka saurari tarihi, ka duba gani waɗanda sun ka ja da waɗanda sun kai ma Allah aiki, ya Allah subhanahu wataala ya da su. Da haka dai a takaicen takaitawa wannan shine bayanin da zan yi kan wannan littafi. Da haka ƴan uwa su yi ƙoƙari su samu wannan littafi, su nemi karin magana wanda shi ma zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Malam wa lokaci ya tayi, ban mu shiga cikin karatu ba. A sake maimaita aya, qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Na'am, mata'un fid dunya.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Na'am, kamar yadda tafsirinmu yake tafiya shi ne muna farawa da ilmul munasabat. Mun kawo munasaba a jiya, Ibnu Ashur da ya zo a nan, in ka duba cikin tafsiri na Ibnu Ashur da kuma Arrabt wa Tanasub bainal ayat na Muhammad Sayyid Madi da kuma Mushaf Daris Sahaba fi Tanasubi wa Tanasuqil Ayati, an gane ko, in kan neme su daidai ƙarƙashin waɗannan ayoyin sai ka dubi munasaba. Amma Ibnu Ashur sai ce wagga qadiyya ce kulliya, domin an faɗi irin ƙarya da suka yi, qalu takhadallahu walada. Kaga wannan ƙarya ce suka yi ma Allah, don Allah ba zai riƙa ɗa ba. Wa ma kana wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Kenan waɗanda suka faɗi wannan magana ƙarya suke yi. To daga nan sai an kai intiqali daga qadiyya juz'iyya zuwa mi qadiyya kulliyya, an gane ko? Domin yi ma Allah ƙarya ba sai wanda ya ce ɗai Allah yana da ɗa ba yi ma Allah ƙarya. Mun gane wannan da kyau? Kenan duk wanda ya ma Allah ƙarya, yanzu ba ma wanda ya ce Allah yana da ɗa ba, bari ku ji hukuncin duk wanda Allah ya yi ma Allah ƙarya. Qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Mun gane wannan da kyau? To kaji munasaba tsakanin aya da aya. Qul, ka ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gani qul duk Qur'ani ai qul ne, tunda an umarce shi da ya faɗa. Amma in mas'ala tana da muhimmanci ƙwarai, sunanta listir'a'i sam'i, an gane ko? Istir'a da ainun ne, ar-ra'ayu ala ramma ra'a ya ra'a shine yayi mi yayi kiyo. To sai a ƙara alifun da sinun da ta'un, sai a ce istar'a, ya nemi a yi masa kiyo. To asalin kiyo yana nufin kula, ar-ra'ayu kula, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Istar'a ay talabar ri'ayata, shine istir'a'is sam'i, an nemi ka karkada kunnen ka kashi. قل إن الذين يفترون آمين قل إن الذين يفترون على الله الكذب, kace lalle waɗanda suke ƙirƙira ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah, an gane ko? Mun ka ce ala nan a Larabci tana nufin sama, amma saboda fi'ili tabi'a ta yaren Larabci ala tana nuna mi, tana nuna sama, amma wajen fassara ba a ɗauka shi cewa a ce saman Allah, a'a, sai dai a ce waɗanda suke yin ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah. Baka cewa alallahi saman Allah, dan babu abin da yake saman Allah. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, wa anta zahiru cikin hadisi, wa laysa fawqaka shay. La yajuzu listi'la'u ala Allah la haqiqatan wala majazan. Haka mallamai sun kace, ba ni nice ba. To kul ka ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lalle waɗanda suke yin ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah, la yuflihuna, ba za su ci nasara ba. Nan kaga sai ce la yuflihuna, fi'ili ne mi, fi'ili ne mudari'i, fi'ili mudari'i yufidu at-tajaddud wat takrar. A lokacin da Qur'ani yake sauka la yuflihuna, sannan kuma fi'ili mudari'i yufidu al-hal wal mi wal istiqbal, la yuflihuna, ba za su ci nasara ba a yanzu, a gaba ma ba za su ci nasara ba. Shi yasa duk wanda ka gaina ma Allah ƙarya da sunan mallamta, ko dan saboda ya samu wani matsayi, ko dan ya samu wata dukiya, duk abin da ka ga ya samu shirme ne, ba zai ci nasara ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To kaji wannan. A cikin littafin At-Ta'birul Qur'ani jiya mun ɗauko bayani cewa in ka ga Qur'ani, balaga ta Qur'ani, aujuhut tashabuh wal ikhtilaf, ko kuma at-ta'rif wat tankir, balagatu at-ta'rifi wat tankir fi al-Qur'an al-Karim, ko kuma aujuhu shabah wal ikhtilaf bayna al-ayat wal asrar al-balaghiyya allati bainaha. An gane ko? To sai suka kawo, jiya na ɗauko bayani a shafi na abin nan 224 ni faɗa, to zuwa 227 yau ba zan yi bayani ba. Shine cewa in kaga Qur'ani ya kawo al-kadhib da alif, in al jinsiya ce ta shafi kowace ƙarya, amma in al ahadiyya ce kenan ƙarya guda ake nufi. Mun kawo bayanin wannan. Kullu ta'ami Kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika. Al-kadhiba fi hadhihi al-mas'ala allati nunaqishukum fiha. Ban sani ko mun fahimta ba, amma da Allah ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban, to babu wanda an mafi zalunci irin wanda ya kirkiri ƙarya, ko ma wace irin ƙarya ce, nan ba wata ƙarya guda ake nufi ba. Mun ji wannan da kyau. To shi yasa Qur'ani in kaga yayi amfani da kalima to sai kai hassara, akwai dalili. Ya kawo irin waɗannan bayanai tun daga safha ta 224 har zuwa in ka diba safha ta 227 zaka ga bayanai masu kama da irin wannan. Amma akwai abu guda da nake son in kawo, sai daga gare shi za mu abin nan, za mu dakata cikin wannan mas'ala. Zaka ga Alqur'ani ya kawo abu da ma'rifa ko kuma kaga ya kawo shi da mi, da nakira. To in kaga ya kawo shi da nakira, ma'ana yana nufin abin ya shafi kowa da kowa. Bari mu ɗauki misali guda a safha ta 228, ashe nan ne ya kawo wannan bayanin. An gane ko? A'a, safha ta 200 ma da 29, daga 28 da 9, inda Allah ya ce a cikin suratul mu'minuna fa bu'dan lil qaumi zalimin. An gane ko? Da kuma inda Allah ya ce fa bu'dan lil qaumin la yu'minun, duk cikin sura guda ne. To me yasa nan Allah ya ce fa bu'dan lil qaumi zalimin bil alif wal lam, sannan kuma nan sai ce fa bu'dan lil qaumin la yu'minun? Sai ya ce, in ji Ustazu Dr. Fadl Samarra'i, domin ma'anonin maganat sun bambanta, wa zalika li anna al-ula fi qaumin muayyanina. Kenan da an ka ce lil qaumi zalimina, waɗansu mutane ne ake nufi karan kansu kenan, an tantance su, wa hum qaumu Salih, su ne mutanen Annabi Salih, fa arrafahum, sai Allah yayi ta'rifin kenan ya ce lil qaumi zalimin bi dalili qawlihi fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi. To tunda an ce fa akhadhatuhum as-sayhatu a cikin suratul mu'minuna, can ma in ka koma cikin Hudu sayhatu an ka ce ta kama su, kenan su ake nufi. Amma da Allah ce fa bu'dan liqaumin la yu'minuna, sai ya ce wa amma thaniya falam takun fi qaumin muayyanina, ba waɗansu mutane ne ake nufi ba, bi dalili qaulihi ta'ala thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akhir. Kaga qurunan na kira ne, wato ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalha wa ma yastakhirun thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kadhabu fa atba'na ba'dahum ba'dan waja'alnahum ahadith fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Balaghatu at-ta'rif wat tankir. Amma kawai ne sai ce kai can dai an ce da alif wal lam na can babu alif wal lam, shikenan babu wata hikima, babu ta balaga. Qur'ani da kace ma babu balaga kuma kace babu hikima, ba gaskiya ba ne. To Allah ya kyauta. To qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, kace waɗanda suke yin ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah. Kaga sai kawo as-sila, bai ce wane ba, bai ce dan kabila kaza ba, bai ce dan gari kaza ba, bai ce dan zamani kaza ba, a'a, duk wanda ya siffantu da wannan sifa. Shi yasa Qur'ani ahkamuhu shamila ce, alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Kaga nan ba a ce dan garin su wane ba, balan ka ce dan garin ku ake, ba a ce dan kabila kaza ba, ba a ce baban wane ba, ba a ce dan wane ba, ba a ce wan wane ba, ba a ce dan ƙasa kaza ba. Ka gani, tunda yanzu wani na iya cewa ƙasar America, to ai dama lokacin da Qur'ani ya sabka babu wata ƙasa sunanta America. To amma allazina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba za a yi su a America, za a yi su a kowace ƙasa. Sai Qur'ani ya haɗe kowa da kowa kenan. Mun gane wannan da kyau. To duk wanda ya makalla ƙarya, Allah ce ba za su cin nasara ba. Kuma ayoyi da suka yi bayani kan waɗanda suka yi ma Allah ƙarya na faɗa maɗa maudu'i ne alƙur'ani, ko ba haka nan ba ne? An gane ko? Inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah, ko ba haka nan ba ne? Da kuma waɗanda sun kai ma Allah ƙarya ga sunan waɗanda ba su samu komi ba, ƙarshe dai asara sun kai, dan abin da an ka samu na duniya ya ƙari. Bari mu je abin nan aya ta gaba, mata'un fid dunya. Sai Allah subhanahu wata'ala ce mata'un dan jin daɗi ne, an gane ko? Fid dunya, a nan duniya. Wagga jiya mun faɗa cikin Addurrul Masun, ya ce tana matsayin mata'un, yana matsayin khabar a wajen ɗinsu malamai, a wajen ɗinsu malamai kuma matsayin mi, shi na matsayin mubtada. Mun kawo wannan. Waɗanda sun kace yana matsayin mubtada sun kace asalin shi lahum mata'un fid dunya, ko ba haka nan ba ne? Kamar yadda mai Addurrul Masun ya kawo jiya, mun kawo wannan bayani. To almuhimmu dai mata'un fid dunya a wajen ilmul munasaba wasu sun tafi cewa wagga jumla kamar matsayin amsa ce ta tambaya. Wani zai iya ce ma Allah la yuflihuna, a ba za su ci nasara ba, to gashi ko mun ga sun samu kuɗi, sun samu gidaje, ko ba haka nan ba ne? To sai Allah ce a'a, wannan kada ya dame ka, mata'un fid dunya, dan jin daɗi ne kaɗan a cikin rayuwar duniya.
Malaman har da Alqur'ani, an gane ko, da suka zo suna bayani akan kalimomi da suka zo a cikin Alkur'ani, sai suke cewa kalima ta mata'un ta zo a cikin Alkur'ani wurare daban-daban. Amma nan abin da nake so in yi bayani akan shi, ma'ana in ka dibe ta kalimar gaba ɗaya za ka same ta a wurare ɗai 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 ɗai, sai ka same ta a wurare guda 16. Amma a nan mata'un ɗin wanda nake so in yi magana akan shi shine mata'un na cikin suratu Ali Imran da kuma na cikin suratul Nahli, su suke yawan rikita hafizin Alkur'ani. Ita Yunusa mata'un ne a akwai, muna ji da kyau, mata'un ne a akwai, amma babu qalilun. An gane ko? Cikin Ali Imrana akwai qalilun, amma summa ce za ta zo. Cikin Nahali akwai qalilun, wawun ce za ta zo. Shikenan sai ka riƙe su. Kaga nan mata'un fi duniya, Ali Imrana mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannamu wa bi'sal mihad. Can kuma Nahali mata'un qalilun wa lahum azabun alim. Kaga sai ka riƙe da kyau, amma kalimar za ta zo kusan wurare guda 16 a cikin Alkur'ani. To almuhimmu kuma kalima ta mata suka ce asalinta a Larabci ta dullu alal irtifa, ɗaukaka. An gane ko? Sai a ce matu'a yamtu'u, ya ɗaukaka. Kaga wanga Larabci baka san shi ba, kai dai in ka ji mata an dai ka san kaya ake nufi. To amma an ka ce matu'a, ha matu'a, mi amma nan matu'a, matu'a yamtu'u Alaramma, sai ka ce irtafa'a yartafi'u. Ko ma cikin Mu'jamul Wasit na Majma' al-Lugha al-Qahira sai ka duba ka gani. Ka san wani ko an haɗi bai yarda. Mata'un fi duniya, ma'ana ɗan jin daɗi ne da za su yi a rayuwar duniya. Thumma ilaina marji'uhum, sannan makomarsu gare mu take. To dama ga mas'alolin da jiya ni so su shiga ba su samu shiga ba. Dama mun yi bayanin cewa a cikin littafin Ash-Shamil fil Furuqil Lughawiyya, kalima ta ila, Ash-Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif ya yi littafi Ash-Shamil fil Furuqil Lughawiyya, ya ce guda uku ne zai fitar. To yanzu gudan da ya fito yana da rai, biyu din an yi su, za a fitar da su ko ba za a fitar da su ba, ba mu sani ba, amma dai muna fatan an kare kuma muna fatan a fitar da su. Ash-Shamil fil Furuqil Lughawiyya, kalima ta ila mu riƙe da kyau. Sai Ash-Sheikh Abdul Latif Shuwairif a cikin littafinsa Ash-Shamil fil Furuqil Lughawiyya, tun daga safha ta sha 214 har zuwa safha ta 216, duk sai bayani kan kalima ta ila da kuma hatta. To waɗanda su ne zan ɗan tsakuro muna kawai. Kun san muna da kalima ta ila kuma muna da kalima ta hatta. Sai Shuwairif ya ce da kalima ta ila da ta hatta yattafiqani fi anna kullum minhuma harfun kenan yadkhulu ala ismi wa yajruhu. Da hatta da ila kowace tana shiga cikin suna kuma tana masa jarra. Amma ya ce wa yaftariqani, bari ka ji inda sun ka bambanta. Ita hatta, ita ila tana iya masuna zahiri jarra, wa ila Allah turja'ul umur, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai, kaga suna ne zahiri. Sannan kuma tana iya zuwa ga damiri, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Yace amma ita hatta ba ta zuwa ga suna wanda yake wato abin nan damiri, sai dai ta zamanto mai zahiri. Salamun hiya hatta matla'il fajr, amma ba a cewa hatta hu, hatta huwa. Ka taɓa jin hatta huwa? Babu. La, ita hatta ba ta yin jarra ga damiri. Na fata an fahimce ni. Sannan ita ila, in ji Sheikh Abdul Latif Shuwairif, awsa isti'malan, ta fi faɗin, an fi amfani da ita daga hatta, dan saboda ita ila gaya take nunawa, amma ita hatta tana zuwa ƙarshe ne, ba ta zuwa ga abin da a tsakiya. Kana iya cewa nimtu ila muntasafil laili, amma baka cewa nimtu hatta muntasafil laili, sai dai ka ce hatta nihayatil laili. Muna gane wannan da kyau. Sannan ya ce ita hatta, an gane ko, abin da ke cikinta yana zuwa ne ƙarshe. In ka ce akaltu samakata hatta ra'asiha, to shi ra'askin nan yana cikinta, amma baka cewa akaltu samakata hatta nisfaha, ba a cewa haka nan, don ita ba a yarda sai an zo ƙarshe ne ake kawo ta, dole sai abin da an nan tare da ita ya shigo cikin jinsi. Amma ita ila tana iya ɗauka abin yana ciki ko baya ciki. Ya kawo irin waɗannan abubuwa da maganganu. Sannan kuma ya kawo ila cewa Ita tana shiga akan an almasdariyya, ina fata an fahimce ni. Sa'atlubu haqqi ila an akhudhahu, amma ya ce baka cewa sa'atlubu haqqi hatta an akhudhahu, Laraba ba su amfani da wannan. Sannan ya ce kuma ita hatta tana shiga akan an almasdariyya mudmaratan, amma wadda ta zamanto wujuban, an gane ko? Misali kamar inda Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ina fata an fahimce ni. To amma ita ila ba ta shiga zuwa ga an al-masdariya al-mudmara, baka cewa sa adrusu al-lughata al-arabiyya ila utqinaha, a'a, ila an utqinaha, dole sai ka kaddara ta. To ya dai kawo bayanai daban-daban ga ɗalibin ilimi zai fahimce su. Sannan magana ta ƙarshe da nake so in kawo game da wannan shine ita min da ila suna tarayya a cikin wani abu. Min tana nufin farkon abu, ila zuwa mi? Zuwa ƙarshe. Kaga Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam, sai ce mi? Ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To amma ita hatta ba ta ɗaukar wannan, baka iya cewa zahabtu min albaiti hatta almasjidi, ba a amfani da wannan, ina fata an fahimce ni. To ala ayyati hal dai ita hatta in kaga ta zo to tana nuna abin nan yana ciki, amma in kaga ila abin nan tana yiwa yana ciki yana waje, sai ka samu ƙarina lafziyya ko ka samu ƙarina ma'anawiyya. Muna ganewa? Ka san dan qur'aniyuna da an ka zo an ka ce thumma atimmu siyama ila al-layli, sai ce mi? Sai cikin dare, ko ba ka nan ba ne? To shi ila abin da ya kasa fahimta tana nufin abu ya zo ƙarshe. To ita in abu biyu ne, to da an zo ƙarshen ɗaya za a shiga cikin ɗaya. Annaharu da allaili ba abu biyu ba ne, da yini ya ƙare sai mi? Dare ya shigo. Kenan da rana ta faɗi dare ya shigo, ba sai duhu ya shigo ba. Allah bai ce thumma atimmu siyama ila zulmatil layli ba. Muna gane wannan da kyau? To kaga ita ila tana iya nuna abin yana ciki ko yana waje. To qarina lafziyya ko qarina ma'anawiyya ita za ta baka. To sai Sheikh Shuwairif ya ce kamar kace ishtaraitu al-arda min awwali hadhihi an-nuqta ila akhir hadhihi, ila akhir an-nuqta min an-nihaya. Kenan sai zaman to nan tunda kace min hadhihi an-nuqta ya nuna kenan daga nan ta fara. An gane ko? Sannan in kace sallaitu wara al-imam min takbiratul ihrami ila salami, fa takbiratul ihrami dakhilatun fil ibtida, ko ba haka nan ba ne? To dan haka ita dai ila in ka ganta yana yiwa abu yana ciki, yana yiwa baya ciki, amma qarina lafziyya ko ma'anawiyya ita za ta yi, ita za ta bambanta maka. Amma ita hatta tana nufin abin yana cikin shi domin sai ya zama to jinsi ɗaya. Wanga kaji wani dan takaitaccen karatu game da hatta, shi yasa Sibawaihi. Muna ji ko? Mun san Sibawaihi ko? Duk wanda ya san Sibawaihi, ya san nahawu, ya san karatun nahawu, ya san Sibawaihi. Eh, shi Sibawaihi asalin shi ma suna ne Farisi, ba Larabci ba ne. An gane ko? Alaramma Sibawaihi, Alaramma sun ka ce wai asalin shi Sibawaihi kalma biyu ce. Siba, Alaramma sun ka ce wai a wani abu na da ake ce ma tuffah, pom ko? An gane ko? To waihin kuma sun ka ce mai kamshi, kenan asalin shi tuffahun ne, wato wanda yake mai kamshi. Eh, an gane ko? To ala ayyati hal da yayi bincike kan hatta, akaltu samakata hatta ra'suha, akaltu samakata hatta ra'asaha, akaltu samakata hatta ra'asiha, uku ɗin ga duk suna da ma'ana. Kuma Sibawaihi yana kwance gadon mutuwa, kuma mutuwa za ta iske shi, kuma bai ƙara bincike kan hatta ba. Mi ya ce? Sai ya ce sa'amutu wa fi nafsi shay'un min hatta. Yace zan mutu in koma ga Allah, amma har yanzu hattan nan akwai abubuwa da ya kamata in yi bincike kan ta ban samu ba. Ƙawazuci na ilimi, mu ko mutane mu ba su da ƙawazucin ilimi sai ƙawazucin duniya. Ka ji harafi guda yake nan zuwa kan shi. Ina fata an fahimce ni. To thumma ilaina marji'uhum, Allah ce sannan gare mu ne za a maido su, thumma nudhiquhum al'azaba shadida, sannan za mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi. Thumma ilaina marji'uhum shine ake kira al-masdar al-mimi. To shi ma jiya na faɗa cewa a safha ta 403, amma ba ta 403 bace, a safha ta 407 zuwa safha ta 413, ka riƙe da kyau, a cikin littafin Alƙararatun Nahwiyya wa Tasrifiyya na Khalid al-Usaimi, sai ya ce kalima ta marje malaman majma'al lugha al-Qahira suka yi zama. An gane ko? Babban majma'al lugha na duniya na Alqahira shine fi girma. Sai sun ka ce Yajuzu an yaji asma zamani, isma zamani wal makani wal masdar al mimi min al fi'l al thulathi al ajwaf al ya'i ala maf'al, fayuqalu mathalan al masaru li ma'na as-sayri. Shi maf'al cikin larabci in dai masdar mimi ne, in an ce masdar mimi, masdar ne amma yana tare da mimu mai nuna aiki. To da masdar mimi da ismul zamani da ismul makani sun ka ce yana iya zakkuwa daga fi'ili mai ajwa fuliya ala wazni maf'al, kama almasiru sai ka ce almasar. Kaga almasar ma'ana nawa gare ta? Ma'ana uku. Almasar tana nufin mi? Lokacin tafiya. Almasar tana nufin mi? Wurin tafiya. Almasar tana nufin mi? Tafiyar da kanta. Kaga ya zama mushtarak. Sai ya ce kuma au makanahu, ko wurin da an kai abu. Kaga matar shine mi? Wurin da jirgi yake abin nan, to yake tashi, aeroport ko airport. To wannan mushkila ce wadda malaman luka suka kawo. Sai sun ka ce idza kana al-fi'lu thulathiyyun mu'tallu al-ayn fa inna masdaruhu al-mimi yakunu ala wazni maf'al. In an ce mu'tallu al-ayn, ainin shi tana da matsala. Kaga taba yatubu sai a ce mi? Matab. An gane ko? Nama yanamu sai a ce mi? Manam. Ko ba ka dan ba ne? To sai malamai sun ka ce to amma an samu waɗansu masadir marmakon su zo akan wannan sai sun ka zo saɓanin wannan. Kaga raja'a yarji'u sai a ce mi? Marji' shine mi? Shine ismu zaman, shine ismul makan. To almasdarul mimi sai zaman to mi? Marja. Ya kamata ya ɗauki fatha ko da yana da kasra, ya kamata shi ismu abin nan. Amma majma al-lugha al-qahira sun ka ce kai, larabawa wani lokaci suna da irin shi. Kaga qur'ani maimakon ya ce marji'ukum marja'akum sai ce mi? Thumma ilaina marji'uhum. Misali wa yas'alunaka anil mahidi, kaga ya kamata ya ce anil mahad, sun da mi? Tun da masdar mimi ne. To kaga sai ce anil mahid. To sai malamai sun ka ce kenan ya halatta, in ji malaman luga, yanzu in kaga dama in ka ce sara yasiru sai ka ce mi? Masar, ko ka ce masir, ya zan masdar mimi, ya halatta. Sun ka ce don Allah ga kuma mutane wahala. Shi kuma Sheikh Abdul Latif Shuwairif ya ce a'a, shi matar aslan ba daga tsara ya tsiru ba ne. Ya ce larabci kala biyu gare shi. Larabawa suna cewa tsara ya tsiru sai a ce mi? Tsairan wa tsayaranan, ko ba kanan ba ne? Kuma suna cewa tsara ya tsuru. To ashe waɗanda ka cewa ya tsuru a larabcin suna an ka ce almatar, sai sun kasa tsammanin daga tsara ya tsiru ne, ba a ce almatiru ba. Kaga wannan sai zaman to kuskure ne kai baka sani ba, karamcin binciken kake kai ka. Don haka wannan littafin ku yi ƙoƙari ku same shi, alqararatun nahwiyya wat tasrifiyya, wanda yake littafi ne wanda an tattaro mas'aloli na lugha na zamani da ka'idodin da malamai sun ka kawo da tattaunawa da an kai. Almuhimmu mata'un fi duniya, dan jin daɗi ne kaɗan za su yi a duniya. Thumma ilaina marji'uhum, sannan gare mu za a maido su. Me yasa ya ce bai ce marji'uhum ilaina ba, sai ce ilaina marji'uhum, ga Allah ne kadai za a maida su, dan kowa ga Allah zai komawa. Ko ka kai ko ka so sai ka koma ga Allah. Kai duk kahircin da zaka yi, kai duk ta'addancin da zaka yi, amma baka saka ce baka koma ga Allah ba. Ko kana so baka koma ga Allah? A da mala'iku sun zo kare ka ta kari, ba su amsar cin hanci, ba su amsar rashawa, kuma su mala'iku ba 'yan adam ba ne, ba su da kabila, ba su da ɗan yanki. Da an ce su zo da kai, zuwa za su yi da kai. Don haka ka gyara alaƙa ka da Allah. Ya haka ce mallaman nan suna ɓata wa mutane lokaci, suna kaza suna kaza. Wallahi ba malamai sun ka ce kai azumi ba, ba malamai sun ka ce kakkai zina ba, ba malamai sun ka ce kakkai shirka ba. Allah ne ya ce kakkai. Za ka bari gare ka, ba za ka bari ba ci gaba. Ko fir'auna da ya ga mala'iku cewa ya tuba, Allah ce ba a yarda ba. Hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Wallahi kai hatara. Da haka duk ta'addancin ka idan mala'iku sun ka zo zaka nemi tuba, wallahi ba za ka iya ba. Ka manta da duk wani jiji da kai da ka kai, kai wane na, kai wata tsiya ne, kai excellence ne, kai mai kuɗi ne, kai mai mulki ne, kai mai mine ne, wallahi duk ka manta da wannan. In an ce ma Allah ya ce, ka tuna wanda ya halicce ka na an ka ce ya ce. Bakin ta ke ga in kana son ka tsira. Allahumma amin. Thumma ilaina marji'uhum, sannan gare mu ne za a maido su kenan, la ila ghairina. Thumma nudhiquhum al'azaba shadida, sannan Allah ce za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani. Nan mun ka ce alramma al'azab yana matsayin mi? Al-mujmal. Ko ba ka nan ba ne muka faɗa jiya? Duk in kaga kalima ta azaba ta zo tana zama mujmal, tana buƙatar abin da zai fassara ta. Allah ce za mu yi musu azaba mai raɗaɗi.
Koko mai tsanani shine ash-shadid ko? To ya za a yi musu azaban mai tsanani? Sai ka tattaro ayoyin da sun kai bayanin yadda za a yi mai yan wuta azaba a cikin Alqur'ani mai girma. Ga sunan suna nan cikin surori daban-daban daban-daban daban-daban. Allah ya faɗi duka yadda za a yi musu azaba. In ka ɗauka cikin surori daban-daban, ba zan iya ce maka sura kaza ba, amma dai ɗauka in ka diba cikin Suratul Kahfi akwai yadda za a yi musu azaba, in ka ɗauka cikin Suratul Hajji akwai yadda za a yi makafirai azaba, in ka ɗauka cikin Suratu Fatir akwai yadda za a yi makafirai azaba, in ka ɗauka cikin suratu kaza akwai yadda za a yi musu azaba, cikin Suratu Shu'ara akwai da za a yi musu azaba. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatul jahimu lil ghawin wa qila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yansurunakum aw yantasirun. To ga azabat, fa kubkibu fiha hum wal gawun. Azabar shadida kenan fa. Mun gane? To na tsaya bakin nan. Thumma nudhiquhum al azab ash-shadid. Allah ya ce za mu dandana musu azaba mai tsanani. Ash-shadidu ala ramma, mai tsanani, bima kanu yakfurun, saboda sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah. Kenan in ka ga mutum wuta kakkasa tsammanin an zalunce shi ne, an yi wa'azi ne ya ƙiya, an yi mai bayanai ya ƙiya, ya kan gari. To kuma nan duniya ma gwamnatoci suna da gidan kaso, ko ba haka nan ba ne? To kai yi ma gwamnati iskanci ta ɗarme ka, kaka son Allah ka yi wa da kaka so kuma shi kai ka lahira ya saka aljanna. Katon kaddara kai ma addini ta'addanci kuma Allah ya ɗauke ka ya saka aljanna. Baiwa ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Kalla, Allah na ce kalla ba ni ba. Da haka in kana sallah ka bi Allah, ka bi Allah. Wannan daga ce maka ai wai ba a san wanda za ta kayawa ba, in an ta yi lahira kaka ba a san wanda za ta kaya ba. Ka ci gaba da tambada kuma ka zo ka shige aljanna. Mi ka ɗauki Allah? Wasu su tashi su yi sallah lokacin sanyi, ana sallah asuba tun da sanyi su tashi su yi sallah, kai kuma kai baccinka ka ce ma lahiran nan kawai wani kai c'est des histoires, hein, des histoires. Lahira ka ce histoire ta kuma a zo lahira kuma Allah ya ɗauke kai ka aljanna. Waɗanda sun kai ma addini ne hidima kuma Allah ya kai su, Allah ya kai su wuta. Ko a baka babban matsayi a nan duniya kai kwancin ka ke ibada, wasu su yi ma Allah aiki, kai nasaru su biya ka nan duniya. Ka koyi Anglais, English, ka koyi Francais, Faransanci, Turawa sun taimaka ma, sun ɗaga sunanka, sun yi ƙoƙari ka samu babban matsayi a ƙasarsu da kuma ƙasashenku. Su taimake ka saboda ka iya yaren su, ka yi musu aiki, su biya ka da nan duniya. Shi kuma Allah waɗanda sun ka koyi littafin shi, suka koyi sunna annabin shi sallallahu alaihi wasallama, sun kai mishi hidima a ta yi lahira, shi shi maida su baya, kai shi maida ka gaba. Mi ka ɗauki Allah? Mi ka ɗauki Allah? أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Baka gane sai dai store wallahi sai ka zo gaban Allah. Malam muje aya ta gaba. Watlu alaihim naba Nuhin. Eh, Allahumma amin. Na'am.
واتل عليهم نبأ نوح.
Na'am.
إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم، يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن عليكم أمركم غمة.
Diba da kyau.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Alqur'ani kenan. Kaji Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. Alqur'ani kenan. Dan haka dan kaji wasu suna ce maka wai kai baka kuskure cikin Qur'ani mai 60 ko mai 120 a sunanka ko ne ne, wallahi ka kyawun nan. Wai kamar ana nuna ma za ka rinjaye Allah. Shi Allah ya ce Qur'ani gagara ba dauna, kai ko ka ce a'a kai baka kuskure cikin Qur'ani, ka rinjaye Qur'ani. Waye kai? Zabarwa suka ce nin maino. Ka ce baka kuskure, wallahi ƙarya haka yi. Qur'ani a'a wallahi sai kai kuskure cikin Qur'ani. Eh, ko ɗai mai magin di duniya wallahi sai kai kuskure. Eh, don haka mu muna kuskure cikin Qur'ani kuma in mun gani muna gyarawa. Ba ta kare ba. Eh? To kamar yadda muka sani muna farawa ne da munasaba.
Shine da Allah subhanahu wataala ya ce watlu alaihim naba'a, wato abin watlu alaihim naba'a nuhin. Yace inji Ibnu Ashur, dama da munasaba muke farawa, intiqalun kama an tashi ne min muqara'atil mushrikin bil hujaji, daga bugun mushrikai da hujja, shine muqara'a, kama a ce an fito na fito koko an fafata da mushrikai bil hujaji sati'a, da an ka ba su hujjoji sati'a. Asalin sata'a shine abin da yake mai haske, ma'ana hujjojin da suke bayyanannu ala butlani dinihim. Allah ya tashi daga hujjoji kenan waɗanda ya bayyana mushrikai addinin su ba na gaskiya ba ne, wa bid dalailil wadiha, kuma Allah ya wato fuskance su da dalilai waɗanda suke wadiha a fili ƙarara, ala tafnidi akadhibihim, da Allah ya ƙaryatar da ƙaryace ƙaryacen su da suke yi, wa takdhibihim, da kuma ƙaryatawa da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma takhallala min zalika min al-mau'izati, da abin da ya shigo tsakankanin wannan shine takhallala, an gane ko, abin da ya shigo tsakankanin wannan min al-mau'izati na wa'azi, wal wa'idi, da kyacewa, bil azabi, da azaba al-ajili, kyacewa ta azaba ta gaugawa, wal ajili, da wadda take ta jinkiri wadda sai lahira za ta zo, wal irhab, da kuma tsoratarwa, ila ta'arrud lahum bi dhikri ma halla bil umamil mumathilati ahwaliha li ahwalihim. Sai Allah kuma ya tashi daga ya to bayan ya nuna abin da suke banna ne da abin da sun ka faɗa ƙarya ne da kaza da kaza, to sai Allah ya tashi ya ba su labarin, shine kenan daga intiqal sai kuma mi, sai ila ta'arrudi, ila ta'rid lahum bi dhikri ma halla bil umam al mumathilati ahwaliha li ahwalihim. Sai Allah ya komo yana ba su labarin al'ummomin da halin su mutanen Makka da halin waɗannan al'ummomin ya zamanto mi, ya zamanto ɗaya. Sai ya ce istiqsa'an li tara'iqil hujaji ala ashabil lujaji. Istiqsa shine kai matuƙa, shine istaqsa yastaqsi istiqsa'an, kai matuƙa li tara'iqil hijaji, ga hanyoyi na hujjoji, ba hujjaji na ake nufi ba, hijaj tattaunawa, ala ashabil lujaji, akan mutanen da suke masu mi, masu jayayya. Ma'ana bayan Allah ya nuna musu ƙarya suka yi, ƙarya suka yi, ƙarya suka yi, su ce kaza a ce ƙarya ne, su ce kaza a ce ƙarya ne, a tsoratar da su da azaba, ƙarshe sai an ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam watlu alaihim naba Nuh, ka ba su labarin mutanen Annabi Nuhu don su gane cewa irin wannan katobara da suka yi, kana ji, ba su suka fara ta ba, dan haka su sani akwai waɗanda suka yi irin wannan ba su sha ba. Domin mi, bil misali yattadihul maqal. To don haka wannan yana daga cikin abin da shine an munasaba. Bayan an baka hujja, an baka hujja, ka ki yarda, to sai a buga maka misali. Ko a garin ku sai a ce maka in kayi abu kaza, nan da nan suka ji an ce ai wani ya irin wannan bai sha ba, ko ba ka nan ba ne, sai a ce maka to kai hattara. To kaji irin munasabar da Ibnu Ashur ya kawo, amma saboda lokaci bai da yawa, shi ma mai wannan littafi at-tanasub bainal ayat gaskiya ya kawo bayani wanda alal aqalla za mu dan tsakura muku shi, sannan mu faɗi munasabat, dan wannan aya bayanan da a ƙarƙashin ta suna da yawa, an gane ko. To da an ka ce watlu alaihim naba'a nuhin, sai sun ka zo sun ka ce wa ba'da dhikri adillatil wahdaniyya, bayan Allah ya kawo dalilai da suke tabbatar da tauhidi, wa zakara ma jara bainar rasuli wal kuffar, kuma Allah ya ambaci abin da ya gudana tsakanin manzo da kafirai na tattaunawa. Zakara Allah huna, sai Allah ya faɗa a nan ba'da qasasil anbiya'i, an gane ko, qasasil anbiya'i ma'ana ne ya kamata ya zo ba'da qisasil anbiya, an gane ko, sashin kisa, domin alqissatu jam'uha qisas, alqasas shine masdar, suratul Qasas suran masdar ce, fartadda ala atharihima qasasa. To sai Allah faɗi sashen kissoshin annabawa, li ya'lamal mushrikuna, dan mushrikai su san aqibata man kadzaba al anbiya, karkon wanda ya karyata annabawa, ba harko ake kallo ba. Kullun in ka ji wani ya taso shi na iskanci, bale kallon harkon shi, a'a ƙarshe ake so. Akwai waɗanda sun ci duniyar su, amma ƙarshe ya ta ƙari gare su, ba ta yi kyau ba. To don haka wali ya ta'assa annabiyu sallallahu alaihi wasallam biman qablahu min al-anbiya'i, li yata'assa. Wasu malamai suka ce ba a cewa li yata'assa, domin ta'assa daga at-ta'assi na bakin ciki ne daga al'asa, ya a ce li ya'tasiya, i'tisa'an shine na koyi daga uswatun. Wasu malaman lugu sun ce kai an yi kalbul makani na, sai an ka ɗauki ita waccan an ka mai daga gaban waccan, kenan uswatun asalin uswa alhamda take. To kaga liyata assa, kaga ta'assa kamar yayi bakin ciki ne daga al'asa, shi ko asalin shi i'tasa ne, i'i tasa, i'i tasa, an gane ko, kenan alhamda ita ke mi Ita ke ta gaba i'itasa, sai sun ka ce ta'assa kenan. I'itasa, alhamza tana gaban ta'un, yanzu kuma an ɗauko ta an maido ta gaban sinun, sai ya zama to liyata assa. Haka sun ka faɗa. Almuhimmu dai, don Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi koyi biman qablahu, ga waɗanda suke gabanin shi, min al-anbiya, ina annabawa, fa yakhiffu alaihi ma yalqa min at-takdibi, ƙaryata wadda ake mishi sai ta yi mishi sauƙi. An gane ko? Fa ba da bi qissatu Nuhin alaihi salam, sai Allah ya fara da qissa ta Annabi Nuh alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. Kaji munasaba? To bari mu kawo littafi na uku cikin munasaba, saboda irin wannan munasaba tana da amfani. Cikin littafin wannan Tanasuq na Mushaf Darus Sahaba sun kace lamma zakara Allahu dalaila, bayan Allah ya faɗi dalilai, wal bayyinati, da hujjoji bayyanannu, alal wahdaniyya, akan cewa shi kaɗai cancanta a bauta masa, wa butlani ibadatil awthan, bayan Allah ya bata cewa ya nuna abin da ke nuna bauta ma gumaka abu ne wanda bai dace ba, ƙarya ne, shirme ne. Shari'a ba'da zalika, sai Allah ya shiga cikin bayani. An gane ko? Shine shari'a huna, ba wancan shari'a ba. In an ce shari'a fi shay'i ay dakhala fihi aw bada'a bihi. Sai Allah ya fara bayani fi bayani qisasil anbiya'i wa bada'a bi qissati Nuhin alaihi salam. Wa fi tilka alqissati fa'idatani. To dama nan nake son in zo, qissa Annabi Nuhu tana da fa'ida guda biyu, ga su a gurguje. Al'ula anna qauma Nuhin alaihi salam, cewa mutanen Annabi Nuhu, lamma asarru alal kufri, lokacin da suka doge akan kafirci, ajjalallahu halakahum bil gharqi, sai Allah ya gaugautar da halaka su da mi? Da nutsewa su cikin ruwa. Wa fi hadha takhwifun wa tahdidun li ahli Makka wa mushrikil arab. Kenan wannan akwai tsoratarwa, tunda sun ka ki, sai an sun ka ce Allah ya gaugauta su, amma Allah bai gaugauta su ba, dan ni ban tare da sunan. Sun ce Allah ya gaugauta su, Allah bai gaugauta su ba. Mun gane mi addalili na? Don saboda Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Shekara 950 ana wa'azi, an gaggauta ba a gaggauta ba. Muna ganewa? Mallami na tana ya faɗi magana tana to shikenan, kuskure na kuma konan shi. To wasaniya, fa'ida ta biyu, dalilin da sa an ka kawo kissa ta mutanen Annabi Nuhu, an gane ko, anna kuffara Makkata, mutanen Makka, kanu yasta'jiluna al'azaba, suna cewa ai gaugawa kawo azaba, tahakkuman da ha babba ne don izgili, shine tahakkuman, ba wancan na tahakkuman ba don yin hukunci ko shaci faɗi, a'a, tahakkuman da ha babba tana nufin izgili, suna yin izgili. Wa fi azabi qaumi Nuhin alaihi salam idatun wa ibra. Kenan cikin kissan mutanen Annabi Nuhu akwai wa'azi, akwai abin lura. Waɗanda sun kai ta ƙoƙarin cewa a kawo azabar sun sha ko ba su sha ba? Ba su sha ba. To a nan kafin in shiga cikin bayanin ɗaiɗaikun kalimomi, shine cewa wanga shi ake kira alƙasasul Qur'ani. Malamai can da sun yi rubutu akan wannan uslubul Qasas alqur'ani. Akwai littattafai da an kai cikin wannan. Akwai Imamul Wahidin Naisaburi, yana da littafi Qasasul Anbiya. Ibnu Kathir yana da littafi Qasasul Anbiya, amma na Ibnu Kathir ya fi saboda shi ya tace asar gwargwado, kuma an yi tahqiqin littafin sa. Wancan galibi sai ka iske an kawo Isra'iliyata a cikin shi na Imamun Naisaburi. Mun ji wannan da kyau. Na ɗai, malamai kuma yanzu na biyu a wannan zamani sun yi littafai akan Qasasul Qur'an. Sannan kuma su Qasasul Qur'ani maudu'i ne Qur'ani, ma'ana kissoshin da Allah ya kawo a cikin Alkur'ani sai ka ɗauke su, ko wace kissa akwai wa'azi a cikin ta ƙarƙashinta, ko akwai hikimomin da sun kasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗannan kissoshin. Shikenan, me yasa Allah ke kawo waɗannan kissoshi? Saboda mu ɗauki wa'azi. Me yasa Allah ke kawo waɗannan kissoshi? Don saboda mu samu kwanciyar hankali. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an gane ko, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Kissoshin suna da amfani kuma don saboda ku ɗauki wa'azi da gare su. Mun ji wannan da kyau ko? To bari mu ɗauki ɗauɗi kun kalmomi, duk da yake lokaci ya tafi ba za mu iya samun bayanin abin nan ba. Watlu alaihim, ka karanta musu ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine watlu kenan, daga tala yatlu ne, fi'ili mudari'i utwa, fi'ili amri utlu, ba a cewa utulu, babu wawan. An gane ko? Alaihim, akan su, ai kuffara Makkata, mutanen Makka, kafiran Makka. Ba ana nufin Qur'ani ya shafi kafiran Makka ba, a'a, nan a wannan lokacin da su ne ake yin gaba da gaba. Muna fata, ina fata an fahimce ni. An gane ko? Naba'a, sai mai Jalali ne ya ce abin da ake nuhi da naba khabar kenan, labarin Nuhin, Annabi Nuhu. Wa yubdalu minhu, kaga nan ya shiga nahawu, abin da zai zama towa badalin naba Nuhin, idh qala liqaumihi kenan. Shi naba Nuhin Idh qala liqaumihi ya qaumi badali na nashi, domin labarin annabi Nuhun shine idh qala liqaumihi ya qaumi. Kaga wani in aka zo an ka ce wa yubdalu minhu sai ce kai wani bayani na can yake ba a da buƙata ta yi, ai ta tahiya, ai ta tahiya gidan wa, a dai yi bayani a gane. Wa yubdalu minhu kenan zai zama tuwa badali. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce ma mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum, in yayi muku tsanani, shine in kana kabura ai shaqqa, shine shaqqa alaihi ya shuqqu alaihi ai kabura alaihi, abin yayi masa girma, ko ba karan ba ne? To in kana kabura alaikum, in yayi muku girma, maqami daga qama yaqumu sai zaman to mi maqam, ko ya zaman to almasdarul mimi, ko zarful zaman, ko zarful makan. Yanzu mun kai shi taba yatubu matab, nama yanamu manam, sara yasiru Masar, qama yaqumu maqam. To in kana kabura alaikum maqami, tsayuwata kenan, nan yana yiwa na nufin maqami tsayuwata, ina fata an fahimce ni, an gane ko? Yace mi in kana kabura alaikum maqami, sai ce mi wa tazkiri, a kahidi da tazkiri can cikin Jalalin, lubthi fikum, lubthi daga labisa yalbathu, lubthi fikum zaman da ni a cikin ku shine lubthi, riƙe da kyau, an gane ko? Wa tazkiri da kuma tunatarwar da nake muku wa'azi iyakum, an gane ko? Ma'ana in zaman da ni cikin ku na jima cikin ku, kuna ganin kullun kun san ce da an cinka ka in kana zancen lahira da abin da sai a ci kun gani gashi can zai bata mana wuri, sai ka ya ce ni bari ma in tashi in tiyata, zancen lahira zai kawo wa, zancen kaza, zancen kaza, mu ko ba mu son zancen lahira, kakka so zancen lahira in zaman ka, ina fata an fahimce ni. To sai a ce in ka jima cikin mutane kana musu wa'azi kullum sai su kyamace ka. To sai annabi Nuhu ce in zaman da ni cikin ku da kuma wa'azin da nake yi muku, an gane ko, yayi muku girma, tazkiri bi ayati llahi da nake muku wa'azi da ayoyin Allah, to ku sani fa fa'ala Allahi tawakkaltu, ni ga Allah kadai ni dogara, ban dogara da wani katon kaddara ba. Na fata an fahimce ni. Fa ajmi'u amrakum, ku tattaro al'amuranku. Akwai qira'at daban-daban, za mu zo gobe idan Allah ya kai mu rai. Akwai fajma'u amrakum, an gane ko, qira'a ce tarwais. Akwai kuma fa ajmi'u amrakum. In an ce fa ajmi'u amrakum, ku tattara al'amarinku, a'azimu ala amrin, ku taru gaba ɗai ku kudurta anniyar za ku aikata wani abu, taf'alu bihi, wanda za ku aikata da ni. Wa shuraka'akum, ku tattaro wato abin nan naku, ababen bautarku. Yace wal wawu bi ma'ana ma'a, kenan wajma'u amra shuraka'ikum, ko ku shirya min makirci, gumakanku da kun ce suna iyawa, su ma ma'akum, su haɗu tare da ku. Ina fata an fahimce ni. Yace thumma la yakun amrukum alaikum ghumma, kada wani al'amarin ku ya zamanto ghummatan, ya ce masturan, ɓoye. Ma'ana in za ku yi min abu, ga ku yi shi a ɓoye, ku ce a'a kun shirya shi da ɓoye, ku hito hili. Bal azhiruhu, ku bayyana shi, wa jahiruni bihi, ka gani ko, ku fito min da shi, ma'ana ku yi fito na fito da ni ƙarara. Thumma qudu ilayya, ya ce to umdu kenan, ku shuɗike fi ma arattumuhu, ga abin da kun kai niyya, ku taso gaba ɗai ku zo. Wala tunzirun, kakku saurara mini, tumhiluni, fa inni lastu mubaliyan bikum, ni ban damu da ku ba. Saboda Allah, in ba imani aga mutum shi na wannan magana, ka ce kowa shi taru, to in kana da imani, ka imani ya kai imani, kai ka san babu abin da ya buwaye Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim kuta za a jefa shi, amma bai damu ba. Ana jefawa Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Duk wanda an ka ce ma akwai wata power a duniya, wata puissance a duniya, sai ka tuna Allah gaba ɗai, wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah ha ana zance wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa kana arshuhu ala al ma. Ya za a yi a ce halittun Allah, duniyar gaba ɗaya tana daga cikin ƙananan halittun Allah. Su da kansu turawa in sun ka auna sai a ce maka an gano wani tauraro a duniya, in an ka auna a sararin samaniya ya lumka duniyar da muke ciki so miliyan kaza. Duk da muke cikin tawa tauraro guda fa. To yanzu sai a ce maka a'a, ai ko ta fison su wadda za ta rinjaye Ubangiji, a'a, lokaci in bai yi ba bai yi ba. To don haka dai wagga kissa da Allah ya kawo uslubi ne na Alkur'ani, za a ba kafirai labarin waɗanda sun ka gabace su saboda su ɗauki izina. Ɗauki misali na ƙarshe wanda gare shi za mu tsaya cikin Suratul Qamar. Kaga da Allah ya ɗauko Suratul Qamar sai ya ce mi kazzabat qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Da an ka kare sai an ka ce mi kazzabat Samudu Bin nuzur, ko ba kanan ba ne? A'a, kadzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur, ko ba kanan ba ne? An ka kare da adawa, an ka ce zuwa ga samud, kadzabat samudun bin nuzur fa qalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dhalalin wa su'ur, ko ba kanan ba ne? Sannan kuma an ka zo zuwa ga mutanen annabi Lutu, wala qad jaa abin nan, kadzabat qaum lutin bin nuzur, ko ba kanan ba ne? An ka kare kissar su, an ka zo zuwa ga kissar fir'auna, wala qad jaa ala fir'auna an-nuzur, ko ba kanan ba ne? Kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. To bayan wannan sai Allah ce to akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Akuffarukum, shin ku kafiranku na Makka, kangararrunku, tataccin yan iskar ku na Makka, khairun min ulaikum, su ne suka fi alkhairi da waɗancan kafirai, am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da wata hujja a cikin littattafai ku Allah ya keɓance ku da waɗansu ba zai muku azaba ba? Am yaquluna nahnu jami'un, to sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.